Masu kallonmu, za ku saurari labaran Matashiya. Farko ga kanin labaran. Cewa kaso 70 cikin shinkafar da ake nomawa a jihar Kano ana kai shi ne jihar Legas. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon ta'aziyya ga al'ummar ƙasa baki ɗaya kan rasuwar uwar gidan tsohon firaministan ƙasar nan, Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. 'Yan sanda sun gano shanu 36 da aka sato a jihar Kebbi a garin Zamfara. Kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisan. Wani rahoton mahaɗar cinikayya ta jihar Kano ta gabatar a jiya Lahadi ta bayyana cewa kaso 70 cikin 100 na shinkafar da ake nomawa a nan jihar Kano ana kai shi ne jihar Lagos da sauran jihohin kudancin ƙasar nan. Shugaban mahaɗar na Kano, Alhaji Dalhatu Abubakar, shi ne ya shaida hakan a jiya Lahadi, inda ya ce yanzu haka manoma shinkafa suna noma shinkafar da za ta iya isar ƙasar nan ba tare da an yi amfani da shinkafar ƙetare ba don haɓakar tattalin arzikin ƙasar nan baki ɗaya. Jami'an 'yan sandan jihar Kebbi sun gano wasu shanu 36 da aka sato su a hannun wasu makiyaya a jihar Zamfara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi, Garba Danjuma, shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a birnin Kebbi a jiya Lahadi. A cewarsa, sun kama waɗanda ake zargi tare da shanun da suka sato, wasu kuma sun tsere. A cewarsa, jami'an sirri ne suka tafi daga jihar Kebbi zuwa Zamfara, inda suka gano ɓarayin shanun bayan sun samu bayanai daga bakin Abubakar Juli da Alhaji Harɗo kan satan shanun nasu. Gwamnan jihar Abia ya cika alkawarinsa na tallafawa 'yan jihar mazauna ƙasar Afirka ta Kudu da aka dawo da su gida sakamakon rikicin ƙyamatar baƙaƙen fata da ya gudana a ƙasar Afirka ta Kudu. Gwamna Okezie Ikpeazu ya tallafawa mutane 20 da jari da kuma horar da su sana'o'i daban-daban wanda zai rage musu raɗaɗin halin da suke ciki na ƙangi. Wannan sanarwa ya fito ne ta bakin mataimakiya ta musamman ga gwamnan kan ayyuka na musamman, Uwargida Ngozi Obona Iredu, inda ta ce gwamnati ta tallafa musu ne wajen ganin sun samu hanyar dogaro da kansu a jihohinsu na asali tare da rage musu raɗaɗin matsalolin da suka fuskanta a baya. Daga jihar Ogun kuwa, jami'an 'yan sanda sun yi nasarar cafke wani mutum mai suna Salawudeen Jami'u mai shekaru 56 da ke ikirarin shi likita ne, wanda ya yi sanadiyar mutuwar wata mata da ya yi yunƙurin zubar mata da ciki wato a asibitinsa. Wanda ake zargin an samu nasarar cafke shi ne tun bayan da wani mai suna Onifamu ya shigar da ƙara cewa wata mata ta sanar da shi cewa an kai matarsa asibiti. Bayan da ya je asibitin bai tarar da matar tashi ba, a hanyarsa ta komawa gida ya ga gawar ta matar tasa a wani gefen hanya dab da gidansa. Nan take ya kai ƙarar asibitin don bin ba'asin mutuwar matar tashi. Kuna sauraron labaran Matashiya ne daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku a kan lambar waya 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙo, mun dawo labaran zai ɗora.
Jama'a masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shamsuddin Mustapha Ɗanhaki. Ina mai farin cikin taya wannan mujalla ta Matashiya murnar cika shekaru 3 tana gudanar da aikinta a faɗin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Da fatan Allah ya taya riƙo, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka wannan jarida ta Matashiya, wato mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abubakar Haruna Galadanci, shugaban sashen al'amuran yau da kullum na Aminci Radio. Masu kallo da karatu, ku ci gaba da kasancewa da jaridar Matashiya, domin ko babu komai Irin ƙoƙari da dagewar da suke na wurin bibiyar labaran da ya kamata masu kallo da karatu su sani, ba a jihar Kano ba kaɗai, a Najeriya baki ɗaya. Mune musu murna tare da fatan alkhairi. Shekaru ukun da suka shafe suna ayyukansu, babu shakka abin ayaba musu ne, domin kuwa wannan ya nuna irin namijin ƙoƙarin da a tsawon waɗannan lokuta da kuma irin jajircewar da suke yi wajen ayyukansu. Mune musu fatan alkhairi. Kazalika masu kallo da saurare da kuma karatu, kar ku manta bibiyar su a shafukansu na sada zumunta, Facebook, Twitter, YouTube da dai sauransu baki ɗaya. Sannan daga ƙarshe kuma shawarar da za mu ba su shine kamar yadda suke yi, su ci gaba da dagewa wajen bibiyar ayyuka da kuma al'amuran da suka shafi talakan Najeriya baki ɗaya, a bincika a binciko a ji me matsalarsa, domin fatan mahukunta su ɗauki matakin da ya dace.
Masu kallo da karatu, Assalamu alaikum. Sunana Amu Shakir Ahmad daga nan sashen labarai na gidan rediyo Aminci. Ina taya mujallar Matashiya murna cika shekara 3 tana gudanar da al'amuranta. Da fatan Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa kuma Allah ya bada sa'a.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Aliyu Sufyan Alhassan, shugaban sashen siyasa na Aminci Rediyo. Ina taya wannan ƙasaitacciyar jarida Mujallar Matashiya murnar cika shekaru 3 masu albarka. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha tare da bin shafinta na yanar gizo-gizo tun daga kan Twitter, Instagram da kuma subscribing a ɓangarenmu na YouTube, wato Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. A nan kuma an yi kira da matasa da su jajirce wajen neman na kansu da kuma koyon sana'o'i komai ƙanƙantarsa. Shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim ne ya bayyana hakan a wani tattaunawa da aka yi da shi a safiyar yau Litinin a gidan rediyon Aminci, duk a bikin murnar cika shekara 3 da mujallar Matashiya ta yi da soma yaɗa shirye-shiryenta.
Duk abin da kake na farko, waɗanda kai in ka yi karatu, ka tabbatar cewar kana da duk ɗan adam da ka sani yana da baiwa da yake da ita, yana da baiwar da idan ya fito da ita ya amfani da ita zai amfani kansa, mutane za su amfane shi. Sannan idan ka ce ka yi karatu, ka yi amfani da karatun da kake da shi wajen ƙirƙirar wa kanka aikin yi. Kar ka ce wai sai gwamnati ta baka aikin yi ko sai ka samu aiki a wani ɓangare daban. Idan ma baka yi karatun ba, ka yi ƙoƙari, akwai sana'o'i da mutane za su dogara da kansu da yawa. Kamar yadda muke koyar da sana'o'in nan, akwai mutane da yawa waɗanda suke yin makamantan irin abin da muke yi. Yi ƙoƙari ka yi ƙoƙarin samun ka koyi sana'a daga ciki. Idan ka koya, alabashi ka je irin su ga dako nan, ba jari yake buƙata ba, illa in dai kana da lafiya za ka samu ka tara kuɗin da za ka je ka fara waccan sana'a taka. To abin da nake so mutane su jajirce, su san cewar duk abin da za ka yi, ka yi haƙuri, ka jajirce, sannan kuma duk wahalar abu, in dai ɗan adam yana yin sa, in dai ɗan adam yana yin sa, mutum yana yi, to ka kaddara cewar kai ma za ka iya yin sa.
To Malam Abubakar, na'am. A jure.
Abubakar ya kuma ce jajircewa da aiki tuƙuru shi ya kai mujallar Matashiya ga wannan mataki da suke a halin yanzu. Da ƙarshe ya kuma ya ce fatan mujallar Matashiya a ce yau ta sama matasa, ɗumbin matasa ayyukan yi a fannoni daban-daban, musamman a ma'aikatar ta mujallar Matashiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa ta'aziyya ga iyalai da al'ummar jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya kan rasuwar uwar gidan Firaminista, tsohon Firaminista na farko Abubakar Tafawa Ɓalewa, Hajiya Jummai Aisha Tafawa Ɓalewa. A wani ƙunshin saƙo da ya aike wa gwamnan Bauchi Bala Muhammad, shugaban ƙasa ya jajanta matuƙa tare da nuna alhini akan babban rashi da aka yi a ƙasa baki ɗaya. Hajiya Jummai ta rasu ne a jiya Lahadi a wani asibitin da ke jihar Legas. Hajiya Jummai ta mutu ne tana da shekaru 85 a duniya. A yau Litinin ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi ƙasar Saudiyya don halartar taron karo na uku kan batun ƙirƙirar hanyoyin zuba jari da inganta tattalin arziki a nahiyar Afirka. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu shi ne ya shaida hakan a daren jiya, inda ya ce taron ƙasar Saudiyya ce ta shirya, inda zai mai da hankali kan zuba hannun jari a asusun tallafawa al'umma. Taken taron shine matakin cinikayyar duniya, wanda zai gudana a ranar 29 ga watan Oktoba zuwa 31. Taron dai zai fi mai da hankali ne Kan batutuwan ƙalubalanta kan batutuwan haɓakar tattalin arziki a faɗin duniya. Da wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kayan labaran da kuka ji. Kun ji cewa kaso 70 cikin shinkafar da ake nomawa a Kano ana kai shi ne jihar Legas. Kun ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon ta'aziyya ga al'ummar ƙasa baki ɗaya kan mutuwar uwar gidan Abubakar Tafawa Balewa. Kun ji cewa 'yan sanda sun gano shanu 36 da aka sato a jihar Kebbi a garin Zamfara. A madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin labarin ya zo gare ku, musamman shugaban gidan Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na karanto nake cewa kasance da mujallar Matashiya.